Sallata ta ba a maida ta kamar sallah. Suka ce sallah aka cikin shari'a sallah biyu ce, idi biyu ne, idi biyu ne kenan, idul adha da kuma idul fitr, idi na sallah karama ta azumi da kuma idi ta babbar sallah wadda ake cewa ta layyau da ta gabata. Wannan shine, wallahu a'lam. Yan uwa, cikin littafin mu na Munyatul Murid, wanda ya zamanto na biyu a cikin wannan littafi, bancin na farko an kare shi, shine yana zai magana. In mun diba safaha ta farko a cikin littafin, darasin na farko shine al-imanu bil mala'ika, yin imani da mala'iku. Malai ke cewa man humul mala'ika, su wane ne ake cewa mala'iku? Al mala'ikatu makhluqatun nuraniyya la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Khuliqu qabla Adam. An Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala: khuliqat al mala'ikatu min nur wa khuliqa al jannu min marijin min nar wa khuliqa Adam mimma wusifa lakum. Kamar yadda yake cewa man humul mala'ika, su wane ne mala'ikun wannan? Abinda ake cewa mala'iku, al mala'ikatu makhluqatun nuraniyya, su mala'iku ai abin halitta ne wanda suke aka halicce su da haske. La ya'suna Allah ma amarahum, ba su saba ma Allah subhanahu wa ta'ala akan abin da ya umarne su. Wa yaf'aluna ma yu'marun, sannan kuma suna aikata abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarne su da shi. Khuliqa qabla Adam, an halicce su ne su wa'annan mala'iku kayan halittar annabi Adam. Kamar yadda hadisin Aisha radiyallahu anha yake cewa khuliqatil mala'ikatu min nuri, ai an halicci mala'iku daga haske. Wa khuliqal jannu min marijin min nar, kuma an halicci Iblis daga balbalun wuta. Wa khuliqa Adam mimma wusifa lakum, kuma an halicci annabi Adam da abin da na kamanta ku da shi, ita ce mi ƙasa, kamar yadda hadisin na Aisha ya bayani. Ashe in mun diba za mu ji su wane ne mala'iku. Amsa ta hutu cewa wane ne ake cewa mala'ika, tunda an ce su mala'iku daga cikin abin da suka shahara akan shi shine la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba irin na mutum ba ne mai tsaurin kai wanda an ya sani Allah ya ce kai yayi kaza kuma ya je ya aikata shi, Allah ya ce kuma a bar kaza sannan ya ki barin shi. Shi mutum yake da irin wannan tsaurin kan, wanda ayoyin Alqur'ani sai bayani da yawa dangance da tsaurin kai irin na mutum. Kaga su mala'iku ta aka yi la ya'suna Allah ma amaru, ba su taɓa saban Allah subhanahu wataala ba kan umarnin da ya musu. Ba irin na mutum ba ne an ce ka tsaye da sallah lokaci biyar ka yi ta a lokaci, sai ka riƙa bari sai lokacin ya wuce ka yi. Ba irin na mutum ba ne an ce ka yi da mutane, kana yi da mutane. Ba irin na mutum ba ne an ce ka kiyaye ƙarya, kai ko lokacin da kake shirin ta. Ba irin na mutum ba ne an ce ka daina munahunci, ka ƙi daina munahunci. Ba irin na mutum ba ne an ce kaka zama annamimi tsakanin mutane, ka ci gaba da annamimanci, alhalin ka san sare Allah subhanahu wataala ya yi hani akan dukan wa'annan abubuwan, kuma alhalin ka tabbata cewa alƙawarin Allah gaskiya ne. In ka ta aikata zunubi zaka samu me za a rubuta maka wannan zunubin. Allah subhanahu wataala ya wakilta masu rubutu akan kowanne adam cewa su rubuta khairihi wa sharrihi, dukkan abin da ka aikata na lada za su rubuta maka wannan lada, duk abin da ka aikata na zunubi kuma za su rubuta maka zunubi. Da wannan ladan da zunubin ne ake dorawa a sikeli gobe kiyama, wanda yake sawa mutum ya samu najahi, Allah sa muna cikin mu shiga aljanna, wanda kuma hallo ya faɗi, wal iyaz billah, Allah kare mu, sai shiga wuta. Dan haka to mutum ya duk da tabbacin haka ga mutum a mazaga zai mai tsaurin kai ne ga Allah subhanahu wataala, yana saban Allah subhanahu wataala. To kaji su mala'iku aka ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru, su ba su taɓa saba ma Allah ba, su saban Allah akan duk abin da Allah subhanahu wataala ya umurce su. Darasin mu da ya gabata ya magana saman kan mala'iku. Mala'iku suna da iri iri ne. An tambaya nawa ne adadin mala'iku, aka ce ai la ya'lamu adaduhum illa Allah subhanahu wataala, babu wanda ya san yawan adadin su mala'iku sai wa? Sai Allah subhanahu wataala. Wanda cikin take cewa daga cikin ai magana ta wasu mala'iku zaka samu cewa su wannan mala'iku abin da suke kai suna nan kawai a cikin sujada ne suke ta bautar Allah subhanahu wataala, tunda aka halice suna a matsayin sujada suke har ya zuwa ila yawmul qiyama. Wasu suna cikin ruku'u, wasu kuma suna cikin addu'a. A wannan position da suke haka suke har a tada kiyama wannan mala'iku. Kaga daga cikin irin da yanda Allah ya so ya halicce su, yanda ya so ya gansu. Kuma daga cikin mala'iku ne wanda ake da kai malakul maut, wanda shine babu wani rai wanda ba zai game da malakul maut ba. Daga cikin mala'iku ne yake da kai mala'ika Jibril, dan aikin Allah subhanahu wataala zuwa ga annabawa. Daga cikin mala'iku ne Yake da ko mai tsaron gidan wuta. Haka daga cikin mala'iku yake da mai tsaron aljanna. Haka daga cikin mala'iku Allah subhanahu wataala ya ba wani umarnin busa ƙaho na tashin kiyama, yana nan ƙaho a bakin jira yake a bashi umarni kawai. Saboda wasu an ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Dan haka kawai umarnin Allah yake jira a busa ƙaho yau a tada ta ko gobe ko jibi. Kowa dai abin da ka sani yaushe tashin kiyama wata rana ce kaɗai. Abin da muka sani juma'a ce, amma yaushe ne Allah kaɗai sani. Wata juma'a ce ta jibi, yau muna Laraba ya Abubakar, ta jibi ko kuma wata mai zauwa ko ta gabanta, wannan Allah subhanahu wataala kaɗai sani. Amma a wanda muka sani ran juma'a za ta tashi wannan kiyama. Dan haka kullum mu zama cikin shiri da guziri na kirki, dan ciwo ne wanda ba warkiya zai ba. Da haka daga ciki sai malaka cewa ai bancin an ce an halicce su kuma da mi, daga haske aka halicci su wannan mala'iku. Aka san Iblis shi kuma an halicce shi daga mi, balbalun wuta. Ba wuta aka ce ba, balbalun wuta aka halicci Iblis da shi. Da haka shi dama babu kirki a al'amarin shi. Sannan an ce shi kuma annabi Adam, wa khuliqa Adam mimma wusifa lakum, an halicci annabi Adam da abin da aka siffanta ku da shi. Me aka siffanta mu da shi? Daga ƙasa, kamar yadda halitta ta annabi Adam take. Sai malai yake cewa ci gaba da karatun cikin littafin sai kam adadul mala'ika la ya'lamu adaduhum illa Allah subhanahu wa ta'ala wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu fayajibu al-iman bihim ijmalan wa man 'allamana Allah wa rasuluhu tafsilan kadhalik wa minhum Jibril wa Mika'il wa Israfil wa Malikul Maut wa Munkarun wa Nakir. Daga cikin mala'iku da aka ce kama adaduhum, kam adadul mala'ika, wa ya san iya adadin yawan mala'iku na Allah subhanahu wa ta'ala? Shine aka ba da cewa la ya'lamu adaduhum illa Allah subhanahu wa ta'ala. Ai babu wani wanda ya san iya yawan adadin mala'iku sai wa? Sai Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda ayatu cikin Alqur'ani mai girma, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Haka Allah subhanahu wa ta'ala, babu wanda ya san mi rundunar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan rundunar da ake ni ta junud, ana nihin wa? Mala'iku na Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wanda ya san iya yawan adadin rundunar Allah subhanahu wa ta'ala, ya'ani mala'iku kenan, sai shi Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai sani. Amma sai aka ce fa yajibul imanu bihim ijmalan, ya zama wajibi ga dukkan musulmi yayi imani da su wa'annan mala'ikun gaba ɗayansu. Ba ka yi imani da wasu ba kuma ba ka yi imani da wasu ba. Dama daga cikin sharaɗin rukunin hada a can ba mun zana ko, sai ka yi imani da mala'iku da littattafan Allah subhanahu wa ta'ala da annabawan shi ko. Kenan duka wannan ya daga ciki. To su imanin da su aka ce ijmalan, gaba ɗayansu, ba wasu kawar wasu ba. Sai ka cewa man allamana Allah wa rasuluhu tafsilan kadhalik, wanda Allah akwai wanda Allah subhanahu wataala ya sanar da mu sunayensu wa'annan mala'iku, kuma inda muka zana yanzu da ya gabata. An ce mala'ika, zaka fara cewa mala'ika Jibril, akwai mala'ika Mika'il, akwai Israfil, akwai mi kuma Malakul Maut. Zaka yi to wa'annan wanda duk Allah subhanahu wataala ya kawo cikin Alqur'ani mai girma ko kuma wanda suka zo cikin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan su Allah subhanahu wataala ya sanar da mu su. To da ma wanda ma bai sanar da mu su in ba, wajibin kowane musulmi ne ya zamanto ya yi imani da su ijmalan gaba ɗayansu. Babu zancen ka yi imani da wasu yanki daga cikin su kuma ka ce a ba ka yi imani da wasu ba. Da haka ne yake cewa fa yajibul imani bihim ijmalan, ya wajaba mu yi imani da su gaba ɗayansu. Wa man allamana Allahu wa rasuluhu tafsilan kadhalik, daga cikin su akwai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da manzan shi su wa'annan mala'iku. Sannan kuma manzanin Allah subhanahu wa ta'ala suka sanar da mu sunayen wa'annan. Wa minhum, daga cikin su wa'annan aka ce akwai Jibril, mala'ika Jibril, wa Mika'il, da mala'ika Mika'il, da kuma Israfil, da kuma Malakul Maut, da Munkar wa Nakir. Wanne ne Munkar wa Nakir? Kamar da hadisai suka yi cewa su ne wanda mi suke zawa da an samu cikin kabari, su ne suke tada shi. Kamar da hadisai suka gabata, za su tada mutumin wannan su mai tambayoyi akan mi, akan abubuwa guda nawa? Kenan za a yi wannan su ne ake ce ma su wannan Munkarin wa Nakir, ana samun su ne a ina za a gamu da su? A cikin kabari. Kenan Munkar wa Nakir, kaga wa'annan su ne wanda an zana su, ayoyin Alqur'ani sun yi bayani akan su, hadisan maki sallallahu alaihi wasallam sun yi bayani akan su wa'annan mala'iku wanda aka zana su kamar haka. Sannan ma hiya sifatul mala'ika?
Ma ya sifatul mala'ika, su siffofinsu wasu iri ne, yaya su mala'iku suke? Amma sifatuhum khaliqiyatu fahiya awwalan annahum zu ajnihatin, minhum man lahu janahani wa minhum man lahu thalatha wa minhum man lahu akthar min dhalik. Wa qad ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam Jibril wa lahu 600 janahin, baina kulli janahain kama baina al-mashriqi wal maghrib. Wannan na farko kenan daga cikin annahum zu ajniha, su wa'annan yanda aka yi bayanin siffofinsu yanda suke, annahum zu ajniha, ai su wa'annan mala'iku su ma abutan menene? Fuka-fukai. Mu an halicci mutum gashi na zai gan shi da kai da baki da hanci da haƙori da kunne da duka yanda mutum yake siffar mutum ko. To su mala'iku sai aka musu fuka-fukai, fuffike gare su. An san menene fuffike ko? Fuffike dai irin zaka samu fuffike, ai sauro mana da fuffike, sauro na kuda mana da fuffike, tsuntsu mana da fuffike ko. To su mala'iku ya zamanto daga cikin halittarsu Allah ya musu fuka-fukai gare su wanda suke tashi. Zaka ji an ce mala'ika ya tashi yayi kaza, an kai hari waje kaza, sun ya wani mala'ika da Allah subhanahu wataala zai umarce shi da ya juye ƙasa, saka ji an ce an yi girgiza ƙasa, zaka ji an ce an yi juyin ƙasa, an yi wane ne. Duka wannan aiki ne nawa? Na mala'iku na Allah subhanahu wataala. Wannan wanda dai ake cewa la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Daga cikin siffofinsu wannan Allah subhanahu wataala ya halicce su ne ya musulmi ai ma abuta fuka-fukai ne. Annahum zu ajniha, su ne shine ajniha in su ma abuta fuka-fukai ne. Minhum man lahu janahani, daga cikin su wannan mala'iku akwai masu fuffuke biyu biyu, fuffuke biyu, an ta fuffuke biyu nan ɗaya nan ɗaya, fuffuke biyu kenan ko. Wa minhum man lahu thalatha, akwai masu fuffuke guda uku. Mu a cikin hankalin mu fuffuke nawa muka sani? Biyu muka sani duka ko. In ma an ce fuffuke ne zai zaka saka an ce biyu biyu ne gare su. Saboda fuffuke biyu gare shi dama da hagu, kuda fuffuke biyu gare shi dama da hagu, tsuntsuwa ma fuffuke biyu gare ta dama da hagu, tantabara, komi, agwagwawa, duka wa'annan abubuwa masu fuffuke a hankalin mu mu lisan biyu biyu gare su. Amma kai su mala'iku na Allah subhanahu wata'ala da ganin damar shi Allah da yadda ya so ya gansu, akwai masu fuffuke biyu, sannan akwai masu fuffuke fuka-fukai guda uku. Wa minhum man lahu akthar min zalik, kai daga cikin sa akwai ma wanda sun yi fuka-fuke uku wa'annan. Wa qad ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam Jibril alaihi salam, haƙiƙa ma'aiki mai tsira da amincin Allah ya ga mala'ika Jibril, walahu 600 janahin, yana da fuka-fukai nawa? 600. Fuffuke nawa? Fuffuke 600 shi ɗaya shi. Wane ne? Mala'ika Jibril. Daga cikin mala'iku aka ce shine jagoran mala'iku, shine shugabansu. To shi Allah ya masa fuffuke nawa? 600. Ba shidda ba fa. Kaga dama aka ce akwai masu biyu biyu ko akwai masu uku, aka ce kai akwai ma aksar min zalik, akwai wanda sun yi haka nan. Kaga daga cikin wanda suka yi ukun kenan akwai wa? Mala'ika Jibril. Shi 600 gare, fuffuke ɗaya, biyu, uku, har 600 gare shi, yadda Allah ya so ya gan shi. Baina kulli janahayn, a tsakanin kowane fuffuke, tsakanin fuffuke ɗaya da fuffuke mai biyu shi, kama baina al-mashriqi wal maghrib, tsakanin nasa interval ɗin tsakanin daga wannan fuffuken zuwa wancan fuffuken, aka ce ya kai tsakanin gabas da yamma tsawon. Akwai wanda ya san ƙarshen gabas? Wa san ƙarshen yamma? Kaga Allah subhanahu wataala kenan. Kaga inda Allah yake halitta shi, tsakanin fuffuke ɗaya da fuffuken wannan da mai bi mishi na kusa da shi, na kusan shine tsakanin gabas da yamma, tsawon ya kai tsawon gabas da yamma. Kuma na biyu ma haka nan, har ya zuwa fuffuke nawa? 600. Kai hankalin ka iya ganin wannan? To haka Allah ya ce, haka Allah ya so ya halice shi, haka kuma yi shi. Da haka kai me naka a ciki? Yarda. Haka Allah ya so kan shi. Kaka riƙa lissafin to fuffuke an tafi fuffuke daga ɗaya, tsakanin ɗaya ma kai tsakanin gabas da yamma. Kai ko da ni da kai da mu duka ba wanda ya san tsakanin gabas da yamma yaya ne tsawon yake. Shi Allah subhanahu wataala shi yayi gabas din, sannan shi yayi yamma, shi yayi ka kai da kake nazarin, sannan shi yayi wancan mai fuka-fukan. Dan haka kaɗai naka shine mi bi kuma da yarda da yanda Allah subhanahu wataala ya so ya tsare shi. Na biyu daga ciki sai ke cewa, bancin ya waɗi siffa wannan, sai ke cewa wa hum qadiruna ala tashakkul. Har yanzu ana zana su wa siffofin su ne ake zanawa.
Wannan siffofin guda 10 ne malam ya kawo a cikin wannan littafin. Mun ji guda na farko shine ma'abuta fuka-fukai ne, amma mu dinga riƙewa. Daga cikin siffofinsu guda 10, ɗaya ta farko da muka ji shine mi? Ai mala'iku ma'abuta fuffike ne, kowanne yana da fuka-fukan shi. Daga cikinsu akwai masu fuffike biyu biyu, akwai masu fuka-fukai uku, akwai wanda suke da fiye da haka nan. An kawo misalin na mala'ika Jibril, dan shine shugaban mala'iku. Shi kaɗai ran shi yana da mi? Yana da fuka-fukai guda 600. Tsakanin kowane fuffike ya kai tsakanin gabas da yamma, daga fuffike wannan zuwa wancan fuffiken. Na farko daga cikin mi kenan? Ai siffofin mala'iku. Na biyu sai ke cewa wa hum qadiruna ala tashakkul. Wa hum qadiruna ala tashakkul, su mala'iku suna iya sauya kama daga matsayinsu na siffar da suke ta wannan siffar tasu da aka kwatanta ya zuwa siffa ta mutane. Mun gane? Mu waiwaya cikin hadisin Arba'un Nawawi, hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yake cikin littafin da muke karantawa na Arba'un Nawawi. Hadisin da yake magana saman kan mi, da yazo yake bashi labari akan mi, ya bashi labarin mi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka san wane ne wannan wanda yazo yake tambayoyi akan wannan? Aka ce ya haɗa gwiwa shi da gwiwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya zo da fararen kaya, ya zo da wane wane ne wannan? A ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wane ne? Yace mala'ika Jibril ne, atakum ya'allumukum dinukum. Ya zo ne, mala'ika ne ya zo Jibril dan ya sanar da ku mi addinin ku. Kaga ashe suna siffa tabbacin wannan bayanin kenan cewa suna sauya kama daga kamar su ta mala'iku wannan zuwa kama ta mi, ta mutane, a yadda Allah su subhanahu wataala su kasance dan isar da wannan sako nasu. Kaga nan Allah subhanahu wataala ya turo shi wajen a fadar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sannan yake ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tambayoyi akan abubuwa. Ya tambaye shi na farko mi? Ya tambaye shi akan addinin musulunci, ya tambaye shi lokacin tashin kiyama, ya tambaye shi mi kuma imani, ya tambaye shi kyautatawa. Kaga a ƙarshe dai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce musu wannan da ya tafi kun san ko wane ne? Kaga yake ce musu wannan mala'ika ne ya zo dan ya sanar da ku mi addinin. Kaga yana tambayar ma'aiki kuma yana gaskata shi. Yas'aluhu wa yusaddiqu, yana tambaye shi kuma ya ce gaskiya ne wannan. Kaga kenan sai yake tabbatar musu cewa wannan mala'ika ashe suna iya sauya kamanni daga sifar ta mala'iku zuwa siffa ta wa? Ta mutane. Shine ai aka yi magana cewa wa qadiruna ala tashakkul. Fa hum qadiruna ala zuhuri ala surati bashari, kuma suna iya yin ikon yin su sauya kama yin kama su koma a matsayin su na mutum, irin siffar mutum da kasance mutum dai. Wannan kenan daga ciki. Na biyu kenan daga cikin siffofinsu, suna iya sauya kama su koma zuwa ga siffa ta mutum. Na uku shine wa annahum la ya'kuluna wa la yashrabun. Su wa mala'iku ba su cin komi sannan ba su shan komi. Kaga gani ai hikima kenan. Dama ai mu da yasa muka zama fitinannin, ai dan mun zama to masu ci da sha ne. Bancin ci da sha banda shigantaka mai zai biyo baya. Ci da sha shi yasa ai dan da malama suke kawo kisar cewa lokacin da aka halitti Annabi Adam, sai ya zamanto sai Iblis ya gani cewa ya ga an yi ƙofa guda ta baki, sannan kuma sai ga an yi ƙofa guda ta mahuta abin da aka zuba. Sai shi kenan ya san akwai matsala, akwai na ƙasa anan. Ya san sai akwai matsala tunda wannan wajen sawa ne, sannan can wajen menene wuta huddawa ne. Yace to akwai na ƙasa ga mutum kenan, akwai kasawa. Tabbas sai ya kasa, tunda sai ya zuba kuma sai ya hutar. Da zaka zuba bai huta ba da an shiga uku. Ka je ka duka wajen adashe, kai adashen ka zuba ta ki zuwa, kaga an shiga uku sai likita. To kaga kenan shine yace kaga kasawa ta mutum kenan. In ka biya buƙata kuma kana ka ji ka samu lahiya a jikinka, sai ka gode ma Allah. Sai sa a cikin adab din na wannan adab ladubba na shiga ban daki aka ce in zaka shiga kai addu'a, sannan in kai da biyan buƙata kama ka yi mi, ka ga addu'a ka gode ma Allah subhanahu wataala, dan in bai hutu ba an shiga uku. Kaga daga cikin kenan sai aka yi magana cewa su wa'annan mala'iku la ya'kuluna wa la yashrabu, ba su cin komi sannan ba su shan komi. Haka Allah subhanahu wataala ya so ya gansu, haka kuma ya halicce su. Ai dalilin wani ma ya zamanto la ya'suna Allah ma amara wa yaf'aluna ma yu'marun, ba su cin komi. Wallahi duk lokacin in ga mutum yana kirikiri tu ya koshi, ga ana shigantaka an koshi, in da yunwa ba ta bari zai ga mutum liƙisa a kwanci ko a zaune ɗan yunwa ce ta san kowa, ba wani mai jimuri a ce wannan jimuri, a'a yunwa kaɗai maganin ta ɗaya ne, kowa ya san shi. Me maganin? A ci abinci. Kamar da maganin ishin ruwa menene? Sha ruwa kawai. Babu wani abu da za a ma kambacin ruwa in dai ruwan ne kake buƙata, a kawai ruwa kake so. To haka zalika yunwa ma ya an ci abinci.
Kenan sai zaman to su wa'annan mala'iku la ya'kuluna wa la yashrabun, ba su cin komi kuma ba su shan komi. Daga cikin sifarsu ta nawa kenan? Ta uku. Sifarsu ta huɗu, wa annahum yuhibbuna wa yabghiduna. Su wa'annan mala'iku da muka sani, annahum yuhibbuna wa yabghiduna, kuma su sun kasance suna so kuma suna ƙi. Za su so abu kamar da kama zaka so wannan abun, kuma suna ƙi kamar da kama zaka ƙi wannan abu. Kowace zuciya tana sa abu mai kyau ko mai daɗi, kuma tana ƙin mara kyau ko kuma mai mara daɗi. To haka zalika mala'iku su ma suna son wani abu kuma zaka yi suna ƙin wani abu daga cikin siffarsu. Sannan siffarsu ta biyar, siffofinsu da aka zana kamar wa'annan su ne guda huɗu da aka zana cikin littafin. Sai wannan ta yi al'an uzkur ba'da a'malil mala'ika. Bayan mun ji siffofinsu guda nawa? Guda huɗu. Sai malai yake cewa to ku zana mana daga cikin ayyukansu su mala'iku, wasu irin ayyuka mala'iku suke yi. Sai ke cewa lil mala'ikati a'malul kathira, mala'iku suna da ayyuka da suke masu yawa. Wa minha, yana daga cikin ayyukan mala'iku, sai aka zana wasu ayyuka irin na mala'iku da suke yi guda 10. Na farko ke cewa annahum yusabbihuna Allah, su mala'iku suna yin tasbihi ga Allah subhanahu wataala. Menene tasbihi? Subhanallah, subhanallah. Wasu haka aka lace su masu yi ta yi kawai haka ne kaɗai aikin da Allah subhanahu wataala umarci daga cikin mala'iku. Sun zamanto suna yin tasbihi zuwa ga Allah, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wa yahmidunahu, sannan kuna suna yi mi tahmidi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Menene tahmidi? Fadar alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sannan wa yumajjidunahu da'iman, haka nan kuma su mala'iku sun zamanto suna girmama Allah subhanahu wata'ala a koda yaushe, ko da yaushe suna ganin girman Allah subhanahu wata'ala. Ai wannan ganin girman na Allah shine ma yake hana saba ma Allah subhanahu wata'ala. Dan saboda cewa aka yi dama kullun ka dinga diba wa ya hana wannan zunubin, kakka diba kankananta zunubi, kakka raina zunubi ka ce wannan dan ƙarami ne. A'a, diba girman wa ya hana zunubin wannan, wa ya hana zunubai? Allah subhanahu wataala. Sai ka diba girman Allah dan shi sai ka bar wannan zunubi. To su ne ya zaman to kaji aka ce suna girmama Allah subhanahu wataala, ba tsaya na mace ce aka yi da'iman, ko da yaushe ma su suna ganin girman Allah subhanahu wataala.